أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma da suke cikin wannan gida, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina godiya da bibiyar da kuke yi na wannan karatun.
Hi bro, did you
Kuma har yau ina ƙara ba da shawarar don Allah ya yi ƙoƙari a dinga bibiya, a saurara. Sannan in an saurara, a yi magana, a yi magana. Wannan ita wadda ita maganar nan ita take samun a gano mutum yana bibiya. Don in babu bibiya, gwara a bari ɗin ya fi da a ce a ci gaba da karatun kuma mutum bai saurara. Na'am. Shekaran jiya mun yi jumla ismiya in ba a manta, a jumla fi'iliya idan ba a manta ba. Yau kuma jumla ismiya za mu yi. To, kuma yadda aka gani a nan, wannan ita ce aljumlatul ismiya, jumla ismiya. Karatun da ya gabata mun ce mun yi aljumla fi'iliya. Muka ce duk jumla da ta fara da fi'ili, ta haɗu da fi'ili da fa'ili, ana kiranta jumla fi'iliya. Jumlar da aka fara magana da fi'ili farko, sannan suna ya zo gaba, to wannan ana kiranta jumla fi'iliya. Yau kuma shine za mu yi jumla ismiya. Ita kuma bara mu je mu ji meye ne a cikinta. Idan muka zo nan, alƙa'ida: kullu jumlatin tatarakkabu min mubtada'in wa khabarin tusamma jumlatan ismiya. Aka ce duk jumlar da ta haɗu daga mubtada da labari, tusamma jumlatan ismiya, ana kiranta jumla ismiya. Idan ba a manta ba, mun yi mubtada da labari. Muka ce al-mubtada wa ismun marfu'un fi awwal jumla. Mubtada suna ne abin waraf a farkon jumla. Muka ce shi kuma al-khabaru ismun marfu'un, shi ma suna ne abin waraf'a, yakunu ma'al mubtada ko yi shi haka ne, yakunu ma'al mubtada jumlatan mufida, yana kasancewa tare da mubtada yan haɗa su, watan jumla mai amfani. So saboda haka duk jumlar da ta haɗu daga mubtada da labari, to wannan jumlar sunanta jumla ismiya. Ma'ana idan an fara jumla da suna, to sunanta jumla ismiya. Bara mu je karatu. Al'amsila, misalai. A addaru wasi'atun, gidan nan mai faɗi ce. Aljawu mu'tadilun, sararin nan daidaice yake, sararin sama, ma'ana ba zafi ba sanyi. Algubaru tha'irun, ƙuran nan mai tashi ce. Ashari'u muzdahimun, titin nan mai gosilo ne. At-tariqu dayyiqatun, hanyar nan marar faɗi ce. Alfa'aratu mukhtabi'a, ɓera kusu, mukhtabi'a mai ɓoyewa ce a rami. So idan ka duba wannan gabaki ɗaya, wannan misalan da muka bayar, abubuwan da aka fara magana da su sunaye ne, kaman addaru, kaman aljawu, kaman algubaru. Haka nan na ashari'u, at-tariqu, alfaratu, dukkaninsu sunaye ne babu fi'ili a ciki. Sunaye ne babu me? Babu fi'ili a ciki. Hakan abubuwan da suka cika: wasi'atun, gida, wasi'atun mai faɗi, mu'tadilun, tha'irun, muzdahimun, dayyiqatun, mukhtabi'atun, dukkaninsu sunaye ne. Don haka na farko mubtada ne, na biyu labari ne. Da za mu ce addaru mu yi shiru, to ba za mu san me ake nufi ba. Amma muka ce wasi'atun, kaga wasi'atun ya ba mu labarin faɗin gida. Wannan mu'tadilun ya ba mu labarin halin, wato aljawu, halin sarari. Haka sauran misalai. Mu ɗan taɓa albahas mu ji. Ya ce albahas: al'amthilatu sabiqa kulluha, misalan da suka gabata dukkaninsu, jumalun mufidatun, jumloli ne masu amfani. Wa kullu wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikinsu, murakkabatun min ismaini, an haɗa ta ne da me? Suna biyu.
Awwaluhuma mubtada'un, na farkon su mubtada ne. Wathani khabarun, na biyu ɗin su kuma ana kiran shi labari. Wa li'anna kulla jumlatin min hadhihi al-jumal, saboda kowace jumla daga cikin wannan jumlolin mabdu'atun bismin, ta fara da suna, an ji, tusamma jumlatan ismiya ko tusamma jumlatun ismiyatun, duk da kace. Dan haka ake ambatanta jumla ismiya. Wannan kenan magana akan jumla ismiya. In akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, so ana iya sai a yi magana. Shukran lakum.